To mun yi wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da za mu kai, da muka je majalisa sai muka ji an kunna Omologo. Shi kansa Tinubun, kina ji, akwai abin da idan ka je kusa da shi, ai tambayar da muka yi da kika faɗa ta siraran, abin da suka ce mana, za mu je mu ringa ɗaukan muryoyinmu muna faɗa a arewacin Najeriya me yasa ake kashe mu. Me isa Tinubu tun da ake kashe mutane a arewa bai taɓa zuwan mana ba sai Jos ya je? Ni na rubuta wannan tambayar, na ce zan aika zan tambaya. Malam Nuhu ba da mun zauna da shi, abin da ya zo ofin tambaya ya ce a yi masa wasu a rubutu. Zai ba mu amsa, idan ba mu zama convince ba za mu bar tafiyar, dole ce.
Haka.
Amma in baka shiga ba kuma in tafiyar kuma akwai gaskiya a cikin ta fa.
Za ka tafi.
Akwai ɓari wanda yake na gaskiya, kina ji? Yanzu maganar da muka yi da Malam Nuhu ba da ko ta amsa da ya bayar. Ta ɗan yi convincing namu. Cewa yi wallahi a harkar tsaro babu yadda za a yi ka zo ka dinga shelar tsaro ka ce gashi abubuwan da kake yi, ga abin da za ka yi gaba. Saboda idan kana faɗi wancan suna guduwa ne. Ya ce na biyu kuma mutanen kacalla kacalla da aka karkashe wasu suke ƙara ƙaruwa, kuma da mutanen gari civilian ake zuwa suke zama informers, suke zuwa suke gaya musu an zo za a kama ku, ku gudu. Mutanen gari suke ɗaukan man fetur, wasu suke zuwa suke Bandit suna kai musu dan su rayu, har da likitoci a cikin mu fa, ba a cikin gwamnati ba fa.
Suna kai musu.
To ki gane irin wannan abubuwan sai ka tsaya ka ce
Wato irin gwamnati tana yi iya bakin ƙoƙarinta.
Kai barin su, ba zan ce miki gwamnati 100% ba, I will not be stupid akan wannan abu, kin gane, in ce ba su da laifi. Ko su da muka je gaba da gaba na gaya musu, na ce ni idan zan magana sai an gamsar da ni, idan ban gamsu ba zan fita.
Baka gamsu ba.
Ba zan zama blind ba kawai akan wai ni kuma in ki zuwa din, kuma ka je din kuma baka je ba, ko da kai ko ba kai suka ci zaɓe, baka da wani amfani a cikin tafiya kenan. Sai dai su ci gaba da mulkin suna gallaza mutane. To mun yi wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da za mu kai, da muka je majalisa sai muka ji an kunna Omologo.
To fa.
A'a, muka ce to Omologo a majalisa ba mu ji an faɗi wani abu, an dai magana da Abba Bichi, ya ce inda gaske kuke kaza, muka ga duk tafiyar ba ma daidai ba ce. Muka dawo.
Wato dai an je a ci kasuwa da ku ne dai.
Wallahi tallahi abin da aka je tun daga nan aka zo aka fara raba kuɗi. In kina zancen kuɗi ne, mun gaji motoci guda 10, bakwai, muna da mota bakwai, muna da kuɗi miliyan 500 a Ana ce min kar ka fita, na rubuta resignation cewa na ajiye position ɗina na organizing secretary.
A lokacin.
To me wani kuɗi? Me kuɗin? Alhaji Amin Ɗanta ta ya gama magana, kuɗi shine ka samu kuɗi ka yi aure ka
Amma tsohuwar nan, kin ci kutumar durun uwarki da ba za ki iya faɗa ma yaron ki gaskiya ba. Da na ga bidiyon nan na ɗauka birai ne, na zata birai ne ke cin nama, na ce birai sun fara cin nama, ashe mutane ne. Sai na ga ashe shegiyan nan ce, tsohuwar banza, jaka da kikiya wacce ba za ta iya gaya ma yaronta gaskiya ba. Rarara, wannan taka da kuke cin nama tare shegiya ce, yar iska ce, da kikiya ce, mara tausayi ce, mara imani ce, yar kutumar durun uwa. Na zage ta, na zagi durun uwarta, wanda ya kawo ta duniya durun uwarsa. Rarara, yadda ka ɗaura niyyar duk abin da zaka muna don mu ji zafi arewacin Najeriya, you doesn't care. Mu ma we doesn't care. Mu taka durun uwarka, mu zagi durun uwarka, mu zagi durun uwar mamarka, mu zagi durun uwarka, mu zage ka, mu zagi durun uwar Aisha Humaira, mu zagi durun uwar babanka, mu zagi durun uwar babanka, dan kutumar durun uwar shege. Idan kuma ka isa, kana jin kai da kiki ne, mu zuba ta da ni da kai, in ci gindin durun uwarka wallahi. Shege, dan zina, dan wahalalliya. Ku ci gaba da cin naman haram, kina cin haram, kina shan haram, ba za ki iya faɗa ma yaron ki gaskiya ba. Yan wahala, yan daji, ba gidajiya ta haifo ma mutane bala'i. Wani irin rashin imani ne wai a ce kana ka taso ɗan ƙauye, ba ƙauye da kai, jahili, cikakken jahili da kai, a ce ka san da sanin halin da mutanenka suke ciki. Yanzu Najeriya ga baki ɗaya ba wanda ke da kishin ƙasa, ba wanda ke da kishin al'umma. A matsayinka na musulmi a ce ana kashe 'yan uwanka kana jin daɗi, kana karɓar kuɗi. Wai haka ji wai duk abin da za a faɗa maka you are ready to carry. Saboda haka mu we are ready mu zagi durun uwarka saboda ka ji zafi. Durun uwarka, durun uwar Aisha Umaira. Idan ka isa ka ɗauki mataki, ni Gentle Waziri in tuɓe riga in ci durun uwarka wallahi. Rarara, na fi ka iskanci, waye kai? Ɗan ƙashin babbar bura ubar shege, ɗan wahalalliya.
Bawan Allah, idan wani bai gaya maka ba, zan gaya maka gaskiya. Har ga Allah baka ma kanka adalci ba, kuma baka ma tsohuwan nan adalci ba. Now, abu na farko da zan fara gaya maka shine, idan ka ga wannan bidiyo a TikTok ne, to ka duba TikTok ɗin, sabon TikTok nawa ne.
Za ka ga bidiyon da ne a kan Rarara sun kai guda biyu kwata-kwata a lokacin da na posting wannan bidiyon. Sabon TikTok page nawa bai wuce kwana 3 da na buɗe ba. Amma already akwai bidiyon Rarara guda biyu ko uku. Guda biyu dai ina ga kafin wannan bidiyon kan. Amma tsohon account na na TikTok wanda aka banning kwana 3 da suka wuce, mai follower sama da 500,000. Bidiyon da ne a kan Rarara sun fi a ƙirga. Ina da tabbacin kai baka yi bidiyoyi da yawa kamar haka ba. So ba wai ina maka magana saboda ni masoyi Rarara ne ko wani, duk yadda kake jin kana kira Rarara, ina ga baka kishi yadda ya kai rabin nawa ba. Now, me nake so in faɗa? Duk abin da Rarara yake yi, ban dai sani ba, amma dai ina da tabbacin cewa zai yi wuya a ce wai mahaifiyarsa ne ta ce ka tashi ka je ka yi abin da kake yi yin nan. Zai yi wuya a ce haka ne. Ita kawai tana gida ne, tsohuwa ne ai, tana gida ne a kawo mata ta ci. Wataƙila ma ba kallon intanet take yi ba, balle ma ta san abin da yaronta yake yi a waje. Wannan shine. Yaron tana da kuɗi, yana kulawa da ita, ba za ta ma san masifan da ake yi ba, duk da ta san ana matsalar tsaro tunda an sace ta. Ba ta sani ba. An sace ta ai. To ta san akwai matsalar tsaro. Ta sani ba ta sani ba. So amma duk da haka, I don't think yadda ka kafa tsohuwan nan kana zaginta, ba na ji a jikina kamar kama ma kanka adalci da kuma tsohuwan nan adalci. Sam, wannan ba shine maganin matsalar mu ba. Ba na ji tsohuwan nan tana cikin matsalar mu. Ta haifi Rarara, amma ai akan haifi yaro kuma ba haifi halinsa ba. So ko don wannan ya kamata kama ma tsohuwan nan uzuri. Banda haka tsohuwa ne, in ka ci mutuncinta Allah ma ba zai barka ba. Tunda bata maka laifin komai ba. A tsohuwan nan bata yi laifi ba. Maganan gaskiya dai mu gaya ma kanmu. In fact, bari in gaya maka abin da baka sani ba. Ɗaya daga cikin bidiyoyin da aka reporting da yawa a page na har yasa aka sauke mun page na. Followers 100,000, sama da 550,000. Ɗaya daga cikin bidiyon ya samu report sun fi guda 30 da wani abu. Bidiyon Rarara ne wanda ne aka Rarara. Yaransa suka ta reporting. Ɗaya daga ciki, akwai sauran bidiyoyi wanda wayancan na san daga ina ne suka fito. Ba ɗaya daga cikin Rarara ne, wai ina gaya maka ne kasancewa ni ma ina ɗaya daga cikin wanda in dai ana magana akan wanda ya tsani halin Rarara ne, ina ɗaya daga cikinsu. Amma maganan gaskiya, tsohuwan nan yadda ka kafe ta ka ci mata mutunci, bawan Allah, in so shine samu, ka ba ta haƙuri. Ba wai na ce ka ba ma Rarara haƙuri ba, ka ba ma tsohuwan haƙuri. Ba wai sai ka neme ta, a hajiya ki haƙuri, ka ba ta haƙuri. In ba haka ba, maganan gaskiya, taɓa tsofi fa mutumi na bai da kyau, musamman tsofin da ba su ci maka ba, ba su sha maka ba. Wani lokaci idan ka taɓa wanda ba zai iya hukunta ka da kanshi ba, Allah ne yake yin hukuncin da kansa. Kuma irin wancan baya yin kyau. So I feel like ba kai daidai a wannan wuri ba, sincerely, maganan gaskiya kenan. Ba kai daidai ta wannan gefe ba. Shi kuma Rarara ɗan kuka ne, na gane. Shi ke jawo uwarsa zagi. I understand. Na fahimci da ka dosa. Rarara ba za mu yi shiru ba, yadda yake ganin yana da kuɗi yadda zai dinga rinjayen mutane, mu ma za mu yi amfani da bakinmu mu yi magana, mu faɗakar da mutane irin hatsarin da ke cikin rinjayen da Rarara yake musu. Ba za mu daina ba, amma ba mu saka mahaifiyarsa a ciki ba. Maganar sa mahaifiyarsa a ciki kan ba na ji ka daidai ta wannan wuri. Wannan kawai shine.